Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan tutorial namu mai albarka. So insha Allahu idan yau ka fara bibiyar mu, wannan channel ce ta YouTube wadda insha Allahu za ta koyar da kai hanyar da za ka samu kuɗi ta forex trading a cikin ƙanƙanin lokaci kuma da Hausa insha Allahu, in dai har mutum ya mayar da hankali. So kamar yadda muka ɗauro karatu, karatu ya taho, yanzu mun zo kan yadda za mu yi amfani da MetaTrader da irin odojin da muke buɗewa da yadda za a buɗe oda ko. So insha Allahu yau ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga shin yaya ake ɗauko MetaTrader har a saita ta. So yau za mu yi bayani akan MetaTrader da odojinta MetaTrader, sai kuma next karatunmu insha Allahu za mu yi karatu akan yadda za ka sa yi connecting da broker. Wanda daga nan kuma yanda za ka buɗe broker har ka yi connecting da ita, wanda daga nan kuma insha Allahu mun riga da mun gama wannan karatu namu na basic kenan, sai dai ƙarashen bayani. So akwai bayanin da nake so zan yi mana a ƙarshen wannan bidiyo insha Allahu. So in dai in Allah ya yarda duk wanda yake biye da ni zuwa ƙarshen bidiyon, akwai bayani mai mahimmanci wanda in Allah ya yarda za mu tattauna. Ba na son bidiyon ya yi tsayi, za mu shiga kan karatun mu gadan-gadan. So ita Meta mun riga da dama mun san MetaTrader, muna da MetaTrader, Meta 4 da MT4 da MT5 ko? So za mu yi amfani da MT5 mai duba da yanzu kusan ita ce ta zama updated wadda aka fi amfani da ita. In ka zo Play Store ɗinka ka rubuta MetaTrader 5, to akwai MetaTrader 4. In aka koya maka duk wacce ka koya aikinsu ɗaya ne. Kun ga sai na yi updating ɗinta, amma ba zan tsaya updating ba kar ta ɓata mana lokaci. Wannan MetaTrader 5 ne. Bayan ka ɗauko ta, abin da za ka yi, za ka zo ka shiga cikinta ne misali. Ita ta ita ake hanya ta hanyar ta ake iya yin trading, ake iya yin duk abin da za a yi. So in ka shigo nan interface ɗinta ne, me ya kamata ka yi da fara zarar ka shigo? Misali a ce yanzu ka shigo, a ce kana trading Euro USD ko kuma wannan ko kuma wata pair da kake trading da ita. Duk pair da kake trading da ita, idan babu ita a nan, ga wani guri an saka plus. To wannan plus ɗin da zarar ka taɓa shi misali zai kawo ka forex, metal da kuma indices. Indices su ne su Nasdaq, su S&P da sauransu, dangin indices ne. Metal kuma su ne gold, sai silver, sai kuma abin da suke kamanceceniya da gold da silver ɗin, wanda an fi trading gold. Mun ma fi trading gold gaskiya, iya gold kusan mutane suke trading. Sai forex. To shi kuma forex shine duk wani currency pairs da muke da shi. Kun ga nan USD, CHF. So duk kuɗin da kake so da shi, idan ka zo ka taɓa a nan, ka zo ka taɓa a forex ɗin nan za ka yi. In ma searching ne, ga wajen symbol, ga find symbol. Za ka iya yin searching. Misali yanzu kana son misali Euro JPY. Ka gani Euro JPY kawai da ka taɓa kansa direct zai je. So duk wanda kake so, kun ga Euro JPY ya zo ƙasan nan, kun gani? So da ka taɓa ƙasansa haka, idan kuma kana so ka goge shi ne, abin da za ka yi shine za ka zo ka taɓa wannan alamar pencil ɗin. Idan ka zo ka taɓa wannan alamar pencil ɗin, in ka zo ka taɓa wannan alamar pencil ɗin, abin da za ka yi shine za ka zo ka taɓa wannan alamar, ga wani alama nan ta delete. So duk wanda ka taɓa, idan ka taɓa wannan alamar delete ɗin, duk wanda ka taɓa za ka goge shi instantly. So wannan haka ake ɗaukar sa a sauƙaƙe. Za mu shiga ciki. So shi yanayin yanda muke duk pair da kake so, nan gurin kun ga chart, nan gurin quotes, wannan akwai ga chart, ga trade, ga history. Shi wannan history menene amfaninsa? Bari mu dawo nan mu gani. So kun ga wannan account ɗina ne ma na prop firm account ina tunanin nake wadda nake trading da shi. So ina da riba, ga riba ta nan, ina tunanin ina draw down dai na fito. So wannan kun ga yanayin yanda ake trading da shi. Idan ka auna misali za ka ga wannan trade ne, lokacin da ka shiga trade kasuwa ta tafi take baka riba ko asara. So lokacin wannan abun za ka gani. Kasuwa take baka riba ko asara, a lokacin za ka ga wannan. In ka zo in ka taɓa trade ɗin nan, a nan za ka gani. In ka zo history kuma, trade ɗin da ya wuce, bayan trade da ka yi, ribar da ka samu a satin nan da ma ban ɗauki trade ba gaba ɗaya. Idan ka sa last week, kun gani last week ina draw down na trade, amma dai last week kun ga ga abin da na fita da shi, $75 ribar, wanda bai ma kai 1% ba.
Dan last week ina ga ban yi wani trade ba a BE, trade ɗaya ne kuma suka cire ni a BE ne ina tunanin. So idan kuma ka zo ka taɓa nan wajen ɗan akwatin nan, idan last month ne haka dai, to kun gani a last month me nake da shi? Ina da riban 600, $600 su misali. So amma before last month ɗin na yi wasu asarori, kun fahimta? To idan da zan shiga last 2 months, dan wancan month ɗin asara na yi. Idan da zan shiga last 2 months, za ku ga ribar bata wuce ta $300 ba. So haka abin yake. Wannan shine kenan. Bayan nan sai ka dawo trade. Wancan message ɗin ba ruwanka da shi. In ka dawo sai trade, sai kuma chart. Shi kuma chart a shi ne za ka zo ka yi placing order kuma ka ga misali ga yanda kun ga candlestick nan suna tafiya. Kun ga yanda suke candlestick. To a wannan a chart kenan ake samun wannan. Sai da chart za ka samu wannan. Kuma za ka iya placing order, za ka iya chart ɗin, za ka iya taɓa nan misali ga mintuna nan, ga 1 minute, ga 5 minute, ga 15 minute, ga 30 minutes, ga 1 hour, ga H4, 4 hour, ga daily, ga 1 week, weekly, ga monthly. Wannan za mu zo kan candlestick, za mu yi karatu biyu a kansa wanda za mu fahimci yadda tsarin candlestick yake, daga nan kuma sai mu wuce insha Allah. So wannan shine abin da ake amfani da shi. Sai nan kuma placing order. Misali yanzu kun ga nan ga buy and sell. Idan ka yi analysis ɗin NZD USD, New Zealand dollar da kuma wannan na wannan a United States dollar. So gashi wannan duk candle ɗaya a 5 minute yake, chart ɗin a 5 minute yake. Za mu zo kan candlestick da kuma time frame insha Allahu. Za mu yi bayani a kansu kafin mu shiga technical analysis insha Allah. So wannan ta yanda za ka iya dubawa kenan ka gane yanda chart yake. Misali yanzu akwai demo da demo da zan nuna muku abin zai fi fahimta. So yanzu misali abin da ya kamata mutum ya yi shine idan kana so, mun yi bayanin lot size ko? Yanzu idan ka sa, to ga lot size nan, ku ga na taɓa gurin, so 0.01, kun gani? So idan ka tafi duk pip ɗaya, mun riga da mun yi bayani wannan yanayin lot size ɗin da muka yi bayani yanzu shi a shi za a yi. To a nan bayan ka irga pip ɗinka, in sell za ka yi, in buy, in 0.01 za ka yi, sai ka yi. Sannan na manta ban gaya muku ba, pair ɗin da suke da JPY su pip 10 ba dala ɗaya ba ne, 0.8 dollar ne. Ina tunanin pip 12 ne dala ɗaya ko 11 ne da wani abu dala ɗaya. So mai USD kuma pip 10 ne. So wannan kenan. Idan 0.2 za ka sa, kawai za ka danna, za ka wannan cancel ne, sai ka sa 2, sai ka sa 3, sai ka sa 4. In one standard lot size za ka sa ma, sai ka saka one standard lot size ɗinka. So kun ga yadda ake yi, amma bari in gwada shiga da ƙaramin lot size. Ba na son ganganci, dama daɗe ban yi trade ba. Bari in gwada yin sell misali. To kun ga da ka taɓa sell, instantly ya zo ya nuna maka, ka gani ya nuna maka daga inda ka shiga. To bayan ka yi nan sai ka zo ka taɓa trade. Kun gani iya bani asarar $0.8 dollar. So haka tsarin yake. $0.7 dollar, 0.6. Kun ga kasuwar tana respecting ko? So a haka za ka irga ribar ka. Nan gurin idan kuka kula sosai, nan gurin shine zai baka a minus kake ko a wannan, a minus kake, a riba kake ko a faɗuwa. So wannan kenan, shi wannan shine zai ke baka wannan abin da kake nema. Ina fatan kun fahimta. Kun gani 0.11. So idan kana so ka kulle trade fa, yaya za ka yi? Idan ka zo nan gurin, abin da za ka yi kawai nan gurin, idan ka sa hannunka ka jawo shi haka, ka jawo shi haka, kun ga ga pencil. Wannan pencil SL ne da TP, za mu zo mu yi bayani a kansu yanzu. Wannan kuma editing ne. Misali idan kana so ka yi sa break even, BE ko kuma TP, ka rage TP ka, za mu zo mu yi magana a kansu. Close position kuma wannan ga wani ɗan alamar littafi a nan gurin. So kana zuwa ka danna alamar littafi ɗin nan, kun gani? To ga shi nan close with loss haka. To idan riba ne zai sa ma close with profit. So kana taɓawa, kun gani instantly ya kulle. So wannan haka ake amfani da shi wajen siye da siyarwa. So kun ga idan muka dawo nan gurin, muka dawo one today, kun ga ina da na yi asarar $0.20. Kun fahimci yadda tsari yake? To wannan haka ake amfani da shi wannan kenan. So bayan haka akwai kuma order.
Idan kana so ka saka order yanzu, misali a ce ka yi analysis, amma kuma analysis ɗin inda ake so kake so a ɗaukan maka order ka ba a zo ba, to akwai odoji kala biyu za mu yi magana a kansu. Wannan akwai, idan ka zo nan gurin ka taɓa, idan ka taɓa kansa kawai, duk pair ɗin da kake so kana taɓa kansa, misali GBP mun taɓa kansa, sai ka zo new order, gashi nan a farko, sai ka taɓa new order. So da ka taɓa new order, gashi nan, nan gurin zai baka dama ka sa lot size ɗin da kake so. In 0.5 ne, in 0, in ba akwai abin da baka fahimta ba, to sai ka bibi karatunmu na baya. Duk abin da ka ji mun faɗa baka fahimta ba, so ka bibi karatun baya, an riga da an yi su an wuce gurin. Wanda yake bibiya ya san an yi. So bayan nan, nan wajen za ka sa lot size ɗin da kake so. Nan gurin akwai stop loss. Na yi mana bayani akan cewa misali kasuwan nan kai za ka zaɓi inda asarar da kake so a baka. So da kai analysis sai ga candle kasuwan nan za ta je maka guri kaza. To amma idan ta zo guri kaza a cire ka. To misali kasuwar da ka lissafa ga idan ta zo 1.26, misali 7 6 19 5 ko kuma 1.2, duk dai misali inda kake so ka sa, idan ka zo ka saka za ka ga ya fito a nan gurin. Za ka zo ka saka. Idan haka, idan TP ne kake so ka sa, take profit, wannan stop loss SL, wannan kuma TP, take profit. Duk inda ka ji an ce SL ko TP, to abin da ake nufi kenan. Idan ma TP ne, to ina kake so kasuwar ta cire ka, sai ka zo sai ka yi typing ɗin farashin da kake so. Let assume yanzu misali mu dawo nan cikin chart, a ce kaga kasuwa misali tana nan gurin. Misali za ka shiga kasuwa a somewhere around here, wajen wannan misali 0.6 ɗin nan. To kaga kana so su kasuwar in dai ta dawo ta wuce wannan low ɗin candle ɗin, ta zo ta nan, kasuwar ta cire ka. To sai ka ɗauki wannan sai ka sa a stop loss. To ana zuwa nan gurin, ko kana bacci, ko wayarka ta mutu, ko an sace wayarka, ko a rijiya ta faɗa, instant kasuwar za ta cire ka. So kaga kasuwa mai daɗi wanda kai kake da damar ka ce ga abin da kake so ka yi loss and ga abin da kake so ka yi getting a kai. So abu mai mahimmanci kenan a nan gurin da ya kamata mu gane. Ina fatan kun fahimta. Ina fatan kun fahimta. So sai abu wannan kenan. Sannan kuma kana so misali idan kasuwar ta zo nan wajen 0.611 ɗin nan, kana so a cire ka a loss. Wai kana so kasuwar ta cire ta ɗaukan maka ribar ka ta ajiye maka. So ko kana nan ko baka nan, wannan kasuwar za ta yi maka. To wannan shine kawai amfanin take profit and stop loss. Sai kuma nan gurin wannan instant execution market. Me ake nufi wannan? Da lokacin da ka taɓa, idan order ba kasuwar bata zo ba, za ka iya saka buy limit. Misali idan siya kake so ka yi, sai ka zo ka sa farashi nan gurin da aka sa price ɗin nan. In kasuwar bata zo gurin ba, kai kuma za ka ajiye wayarka, sai ka zo ka rubuta ina so 00, in kasuwar nan ta zo guri kaza kaza kaza, instantly kasuwar ta siyan mun na aza. Nan kuma loss side ɗinka ne. So za ka sa TP, za ka sa SL, sai ka kwanta ka yi baccinka. In bata zo ba nan gurin, kasuwar ba za ta taɓa shigan maka ba. In kuma ta zo, so kasuwar za ta shigan maka ta siyan maka. Idan aka zo za a cire ka a stop loss ne, za ta cire ka. Idan kuma aka je ribar da kake so, za su ciran maka ribar ka su ajiye maka. Wannan dangane da yadda ake amfani da MetaTrader kenan. So idan kuma sell limit ne, shi ma haka za ka zo ka taɓa sell limit ɗin, za ka zo ka saita. Misali ka ce selling nake so ne, wannan kasuwar ƙasa za ta yi. So ga lot size ɗin da nake so, ga farashin da nake so, ga kaza ga kaza, ga TP, ga wannan. So waɗannan abu ukun su suke da muhimmanci. Wannan buy stop limit da waye ɗin mu rabu da su saboda nisan bidiyon. Illa iyaka wannan abu ukun shi kaɗai ka fi buƙata a yanzu. Wannan kenan dangane da wannan. So wannan shine dangane da bayanin da za mu yi insha Allahu. Dangane da demo account kuma za mu yi bayani akan yadda za ka buɗe demo account next har ka fara practice, ka fara yi. Saboda shi wannan suna ba da dama ka buɗe demo account, ka fara gwadawa, ka fara gwadawa a hankali har sai ka buɗe real account ka fara trading, ka yi depositing ka fara trading. Sannan kuma wannan har yanzu muka fara karatu, ba mu shiga technical analysis ba. Akwai bayanai da za mu yi a basic basic. So kar mutum ya ji wai wannan ya sa ya je ya yi tunanin zai je ya fara trading. Baka iya trading ba, baka san komai a trading ba. Ku yi haƙuri, a hankali a hankali wata ran za a zo insha Allahu sai dai ka koya wani, in dai mutum iya biye da wannan channel ɗin tamu.
mai albarka in Allah ya yarda. So ga waɗanda ba su yi mana subscribe da like ba, a daure da Allah ake yin like, ake subscribe, saboda a taimakawa channel ɗin, duba da ƙarama channel ce, har yanzu bata wani ginu ba. A burinmu dai a ce channel ɗin ta ginu sosai. So za a iya taimaka mana da gudunmawa da share. So ga duk wanda yake buƙatar wani contacting kuma ko wani wannan, akwai link ɗin Telegram ɗinmu a ƙasa, zai iya linking. Sannan bayani na ƙarshe da na ce zan yi shine, guys, zan gaya muku wata gaskiya wacce take da wahalar ku fahimce ta, amma kuma abu ne wanda dole sai kun fahimce ta. A kan TikTok yanzu, duk wanda yake bibiyan TikTok za ku ga akwai mutanen da ba su da aiki sai sharing profit. Wannan abin da suke faɗa ba gaskiya ba ne. Ku kiyaye waɗannan. Duk mutumin da ba zai koya maka ilimi ba, zai zo ya ta nuna maka ana samun mahaukatan kuɗi, ana sharing profit. Yes, ana samun kuɗi, amma kar ka taɓa shiga forex trading da wannan mindset ɗin da za ka samu kuɗi. Babu ruwanka, ka tsaya ka nemi ilimi, ka gina psychology ka. Kar ka ga wani iya samun riba kawai baka da ilimi ka je ka yi depositing, ya zuga ka ya yi waye, ka je ka yi depositing ka yi asarar kuɗinka. Tun da muna ganin 'yan South Africa, lokacin ma babu wasu professional traders a Najeriya, suna irin waɗannan abubuwan. So mutum ya tsaya ya kula sosai, ya san me yake yi. Kar ka yadda wani ya ruɗe ka ya ce ma iya samun miliyan 2, 3 a trade. Za ka iya samun wannan, amma fa ba wai a irin wannan season ba. Ba ka da ilimi, ba ka da waye. Most of them za ka gansu suna cewa suna samun miliyan 3, miliyan 10, miliyan 5. Really, idan ka je ka ga rayuwarsu, sai ka ga mutum ko miliyan 1 bai fi ƙarfi ba, which is ƙarya suke yi. They are liars. So kar ku yi relying da irin waɗannan abubuwan. Ka tsaya, in Allah ya yarda kana biye da mu, a hankali a hankali za mu koyar da kai har a baka psychology da za ka shiga manufar mu, ka shiga ka samu wanda za ka rufa wa kanka asiri. Sai an girma an gina ake iya samun kuɗin da za a ajiye, amma kar ka yadda wani ya zuga ka ko ya sa ka yi wannan tunanin za ka je ka samu wannan kuɗin. So Allah ya taimake mu, Allah ya ba da sa'a. Bidiyon za mu tsaya a nan, kar ya tsayi. Yauwa, sai an jima.